Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wallahi ko yau jam'iyyar NNPP ta kai gaci, ko yau Abdullahi Baffa Bichi ya rama abin da Audu Ganduje yi masa.
Ina jajanta wa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya bisa gagarumin rashi da ta yi.
Isin idan ka zo ayyuka nawa ne da kyankyan ya kawo kuma yana amfana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai har yanzu tsugune bata ƙare wa al'ummar ƙasar nan ba, dangane da dambarwar sauyin kuɗi da babban bankin ƙasa ya bijiro da shi. An ji dai yadda bankin ƙasa ya bayar da cewa ranar 10 ga wannan wata da muke ciki ita ce ranar da wa'adin karɓar tsofaffin kuɗin zai ƙare. Ko da dai gwamnoni guda uku a nan arewa, ciki har da gwamnan Kano, sun garzaya gaban kotu suna kalubalanta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wannan tsari nasa. To amma gwamnan bankin Godwin Emefiele ya ce bankin na nan akan bakansa cewa ba zai ƙara karɓar tsofaffin kuɗi ba daga wannan rana. Wannan dai ya fara yin tasiri ga wasu 'yan kasuwa da manyan kantina da su ma suke gujewa karɓar tsofaffin kuɗaɗen, da har muka jiyo a nan Kano gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rufe wani babban kanti a nan Kano tare da ci gaba da yin barazanar cewa duk wanda ya ci gaba da kin karɓar kuɗi to fa za su sa kafar wando ɗaya da shi. Ko da dai wasu masu fashin baki na siyasa na ganin wancan mataki na gwamnatin tarayya na da alaka da yadda ake zargin wasu 'yan siyasa sun tara kuɗi a gidajensu za su rarraba su sai ƙuri'u a lokacin zaɓe, wanda gwamnatin ke alfahari da cewa za ta daƙile wannan mugun manufa da wasu daga cikin 'yan siyasa ke yin taƙidi. To sai dai hakan bai hana 'yan siyasa nuna jin daɗin su ba, musamman ma dangane da irin wannan mataki da gwamnati ke ɗauka. Yusuf Babangida Dawo da waɗan majalisar jiha ne a ƙaramar hukumar Gwale ya ce gwamnan Kano ya yi namijin ƙoƙari akan wannan gaba.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna bisa wannan ƙara da suka shigar da gwamnatin tarayya a babban kotun Najeriya. Wannan abu da ake so a yi na canjin kuɗi ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 148 ƙaramin sashe na biyu. Wannan hali kuma ya jefa talakawan Najeriya cikin wani matsanancin hali. Amma damuwar gwamna da mataimakinsa Nasir Yusuf Gawuna ga talakawansu ya sa suka shigar da wancan ƙara don talaka ya samu sauƙi a dakatar da yin wancan abu. Gwamnatin jihar Kano bata tsaya iya nan ba, ta zo jihar Kano ta sanya ido ta tabbatar da cewa ko ina sako da lungu da dukkanin manyan kantuna da gurin hada-hadar kasuwanci a jihar Kano an ci gaba da amfani da tsohon kuɗi. A shekaran jiya ne ma gwamnatin jihar Kano ta dakatar da babban kantin nan na Walkiya daga ci gaba da hada-hada sakamakon an samu rahotannin sun daina karɓar tsohon kuɗi. Daga baya suka nemi afuwar gwamnati kuma gwamnati ta ƙyale su da su ci gaba da kasuwancin su bisa sharaɗin za su ci gaba da karɓar kowane irin kuɗi na Najeriya don ganin cewa talaka ya ci gaba da rayuwarsa cikin nishaɗi da annashuwa. Da wannan nake tabbatarwa da 'yan adawa da masu yi wa Bola Ahmed Tinubu zagon ƙasa ganin cewa bai samu nasara ba cewa tabbas muna nan ba dare ba rana. Talakawa sun gane zagon ƙasa ake mana kuma sun gane ci gaban su ne ba a so. Don haka talakawa sun ci alwashin ranar zaɓe za su fito kwai da kwarkwata su kaɗa jam'iyyar mu ta APC ƙuri'unsu daga sama har ƙasa.
Yusuf Babangida Dawo Dawo na ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale. To sai dai daga jam'iyyar hamayya ta NNPP mai kayan marmari kuwa, Sa'idu Gas Kunya ne ke cewa lalle matasa su shiga taitayinsu su rungumi jam'iyyar NNPP domin fita daga wannan hali a jihar Kano.
Ina kira ga matasanmu maza da mata, musamman na Kunci da Tsanyawa da ma jihar Kano baki ɗaya, cewar ya kamata ku zauna ku yi nazari, ku yi tunani, ku fito da jama'ar mu daga kuncin da suke ciki. Ana riƙe ku da igiyar zato, ana ƙara saka mu cikin ƙangi, gaba ba daɗi baya ba daɗi. To ya kamata ku zo mu haɗa kawuna gaba ɗayan mu, mu jajirce, mu cire kwaɗayi, mu cire fadanci. Waɗannan mutane ba masu son ci gaba ne ba. Jam'iyyar APC ta kassara mu musamman a Kunci da Tsanyawa. Duk abin da yake na ci gaba sai dai mu gani a wasu lokacin gaman ɗin ko markajin labari. To ina ba da shawara mu tahi tsaye mu zo mu zaɓi jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu samu canji na alheri. A Kano ta Arewa kuwa ku zaɓan mana Baffa Bichi, garkuwan ilimin arewacin Najeriya. Sannan in kun je Kunci da Tsanya a tarayya, Safiyanu Muhammad Harbo muke so mu tura domin mu samu wakilci mai inganci.
Sa'idu Gas Kunya kenan, matashi dan jam'iyyar NNPP. NNPP da muka ji na ci gaba da darawa, musamman mata bakin Nura Gambari Mun Gata, wanda ke jajantawa al'ummar jam'iyyar APC bisa halin koyin kula da aka nuna musu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Wallahi ko yau jam'iyyar NNPP ta kai gaci, ko yau Abdullahi Baffa Bichi ya rama abin da Audu Ganduje yi masa, domin mun je taro Dawakin Tofa, babu wani mutum wanda ya san me yake bai fito wannan filin taron ba. Wannan shi yake nunawa zancen da malamai masu taurari suke cewa APC ta faɗi a Kano, to a Dawakin Tofa za mu fara yanka ta. Ba dan komai ba, a nan gwamna yake, a nan rashin aiki yake. Ka taho ƙananan hukumomi 44, idan ka zo jihar Kano za ka ɗauka ba a gwamnati. Yanzu mutanen nan birnin Kano da ya shekara 979, yau a waye gari babu ruwan sha, a waye gari asibitin Murtala ana kwanciya a ƙasa, ka gaban jeji da jini a kan hanya. Wannan masifa da muka haɗa da mai kama masu mulki, ku ji tsoron Allah, Allah ba zai ƙyale ku ba.
Batu ake fa na cewar duk wanda suke bin ku yawancin su ba su ma da katin da za su yi zaɓe.
Alhaji, magana ake yi yau saura kwana 11 APC ta zama tarihi. Kansuloli, ina ba ku shawara, kuɗin ku ba za a biya ku ba, ku zo mu haɗe da ku, balaraban gwamna in ya zama gwamna a biya ku kuɗin ku, domin wannan tsarin da ake kai an ɗaura mutane da igiyar zato, wahala ba za ta ƙare muku ba. Kansuloli, kun ga yadda aka yi a Simela, kun ga yadda aka yi a sauran lokal gamman, ku yi ritaya ku sauka ƙasa, ku taimaka mana mu dawo da talakan Kano ya koma cikin hayyacinsa.
To sai dai Nura Gambori Mun Gata na waɗannan kalamai ne daga jam'iyyar NNPP, a lokacin da shi kuwa Badamasi Ɗorayi a jam'iyyar APC ke cewa in dai ana maganar yankin Kano ta Arewa ne, to Sanata Barau Jibrin ba shi da na biyu.
Muna tabbatarwa da al'ummar Kano ta Arewa da ku fito kwanku da kwarkwata ku, ku rama halacci da halacci, ku zo ku zaɓi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mu raka shi da addu'o'i da fatan alkhairi, da yardar Allah zai zama Senate President na Najeriya. Ina tabbatarwa da al'ummar Kano ta Arewa kun zama 'yan gata a cikin jihar Kano. Mutukar aka ce yau Sanata Barau Jibrin Maliya Allah ya tabbatar da shi akan wannan kujera, ya zama Senate President na ƙasar mu ta Najeriya. Al'ummar Kano ta Arewa, kada ku manta, sanatan nan shine mutumin da ya Open University guda 13 a faɗin tarayyar Najeriya. Babu mutumin da ya irin wannan abubuwa. Sanata Barau Jibrin Maliya shine mutumin da ya kawo muku jiragen ruwa har guda biyu masu cin mutum 30 30. To kaga ya ilahi alamina, idan baka zaɓi Sanata Barau Jibrin ba, wa zaka zaɓa a Kano ta Arewa? Ina tabbatarwa da al'ummar 'yan Kwankwasiya ma za su fito za su zaɓi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, jagoran mu. Mai girma Sanata Barau Jibrin ɗin shine mutumin da yayi aikata aikata a mazaɓin mu guda 141, mutumin da yake tallabar al'amarin ku, yake tallabar rayuwar ku. Tun da yake sanata ba a taɓa yin sati ɗaya ba bai tallafa al'umma ba, bai yi empowerment gagarumi ba wanda zai girgiza Kano ta Arewa.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, sai dai a wannan karin muna yankin Kano ta Tsakiya da muka jiyo Ɗahir Ahmad Mai Wuddadu na fayyace nagarta ta ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiyan, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
A dukkanin 'yan takarkarin Kano Santarar babu wanda ya cancanta da a zaɓa wanda ya wuce Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim ya Zaura. Muna tallata abin da zai zama arziki da alkhairi ga rayuwar al'umma ne mu a tsarin tafiyar siyasar mu. Duk abin da muka san ba arziki da alkhairi ba ne gurin rayuwar al'umma, al'umma ku ne shaidun mu, ba ku ji mana maganganun su ba. Tun daga shekara ta 2019 muke magana akan Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura, akan cewar shi alkhairi ne ga rayuwar al'umma, shi waraka ne ga rayuwar al'umma, kuma al'ummar su ne suke tabbatar da gaskiyar abin da muka faɗa, domin AA Zaura ya zama alkhairi ga rayuwar al'umma da wanda a fannonin duk da ake zaɓen gwamnati da shi AA Zaura ya yi maka aiki a wannan. Ana zaɓen gwamnati don inganta tsaro, ilimi, lafiya, ci gaban ƙasa, ci gaban al'umma, tallafa al'umma, biyan kuɗin magani, biyan kuɗin registration na makaranta, samar da filaye na makabartu, samar da gidajen kwana ga marasa ƙarfi. Waɗannan duka aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ne. Uwa uba ma hatta aikin gwamnati AA Zaura ya shiga ya yi shi, domin ya samar da motocin kashe gobara a nan jihar Kano, ya samar da motocin ambulan a nan jihar Kano, ya samar da motocin gidan marayu a nan jihar.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan daga APC karamar hukumar Birni. To sai dai idan shirin namu ya leka cikin yankin Kano ta Kudu kuwa, mun jiyo Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, dan takarar majalisar dattawa a wannan yanki a jam'iyyar kayan marmari ta NPP, wanda ake kira ga al'umma da su mara baya ga NNPP din domin ceto al'umma daga halin da ake ciki. Kawu Sumaila na waɗannan kalamai a yayin taron ziyara na karamar hukumar Rano.
Muna kira ga jami'ai na gwamnati a kowanne mataki, musamman jami'an tsaro. Muna kira ga 'yan kasuwa a jihar Kano, muna kira ga malamai a jihar Kano, muna kira ga sarakuna a jihar Kano, muna kira ga dukkanin mutumin da yake son zaman lafiya. Duk wanda yake son wannan jihar, wannan jihar tamu ce. Duk ƙoƙarin da ake yi na mulki ko na wakilci, yinsa ake yi Dan a kafa gwamnati, gwamnati ta kare jinin mutane, ta kare dukiyarsu, ta janyo musu alkhairi. Tashin hankali a ƙasar nan ya ishe mu. Abin da ke faruwa a Katsina, abin da ke faruwa a Neja, abin da ke faruwa a Zamfara da sauran wurare ya ishi mai hankali ya kiyaye, ya san zaman lafiya shine a ala. Muna yawan cewa a yi addu'a, mutanenmu sun ɗau matsaya ta addu'a. Ko jiyan nan a lokal gamman 16 an yi saukar Alƙur'ani, an yi alƙunut, an yi addu'o'i kala-kala akan abu huɗu. Na farko, Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. In an yi zaɓen wannan tawaga tamu, Allah ya ba mu nasara.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan daga jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudu da muka jiyo Mustapha Rafin Kuka a dai jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, wanda ke godiya ga jagororin karamar hukumar Gaya waɗanda ke ƙoƙari wajen zabaro 'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP.
Ina ɗauke da farin ciki bisa ziyarar da 'yan takarkarinmu suka kawo mana na majalisar tarayya, Dr. Gali Mustapha Panda da Dr. Mahmudu Taja Gaya, wanda suka shigo mazaɓata suka karɓi ɗimbin magoya bayan jam'iyyar APC, wanda yau ban taɓa kwana da farin ciki na siyasa ba kamar wannan rana, wanda mun shiga lungu da saƙo wanda ba a taɓa mana ba a mazaɓar Makawa, wanda ɗan takarar majalisar jiha da na tarayya suka shiga da magoya baya bila adadin waɗanda ba za su kirgu ba. So ina miƙa saƙo godiya ga jagoranmu ɗan masanin Gaya Lawan Sofi, wanda ya jagoranci wannan tawaga, muka zaga lungu da saƙo, muka wayarwa da mutane kai, suka karɓi wannan harka yadda ya kamata.
Mustapha Rafin Kuka kenan daga karamar hukumar Gaya. Su ma da 'yan jam'iyyar NNPP na ci gaba da samun ƙalubale daga jam'iyyar APC, musamman ma dai da har wa yau muka jiyo Lawan Abba Mai Takalmi na jajanta wa 'yan Kwankwasiya din bisa karɓar wani jigo da suka yi a karamar hukumar Warawa.
Ina jajanta wa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya bisa gagarumin rashi da ta yi na Alhaji Sabo Siniya 'yar Dalla, ma'ajin jam'iyyar NNPP na Warawa Local Gamma. Mutumin nan idan ka ɗau ɓangaren rediyo, duk watan duniya sai ya yi hira awa ɗai ɗai sau biyu ko sau uku. Program ɗin nan na minti 2 duk watan duniya sai ya yi guda biyar zuwa guda shida. Babu wanda ya taɓa ce masa ya gode madalla, sai yanzu 'yan Kwankwasiya suka yi fargajaji bayan shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki Labaran Abdul Madari ya kira shi don a zo a taimaki al'ummar Warawa, sannan kuka yi fargajaji. Ai kun riga kun yi gagaruma asara a Warawa. Bakin alƙalami ya bushe. Sabo Siniyan nan mutum ne wanda inda yana gari baya Legas, zaka ga al'umma sun taru a gidansu da bukatun yau da kullum, suna, biki, ɗaurin aure da shauransu yayi musu. Kai da Sabo Siniya ya bar Kwankwasiya gara ɗan majalisar jiha zaɓaɓɓe ya bar Kwankwasiya, domin wallahi Kwankwasiyan nan ina nuna maka 'yan riga da stati ne. Shi yasa Labaran Abdul Madari ine me.
Lawan Abba Mai Takalmi kenan daga jam'iyyar APC. Mu sake lekawa karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, inda a wannan gaba muka yi tozali da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin, wato Honorable Mustapha Bala Dawaki, wanda muka jiyo shi na wasu jawabai yayin yaƙin neman zaɓen Honorable Labaran Abdul Madari.
Wannan irin organization da na gani da wannan mutane da na gani, maza da mata, wanda a yau wannan taro idan muka sa shi a cikin akwatunanmu, to ina tabbatar muku da cewa Labaran Audu Madari ya zama speaker a jihar Kano. Saboda duk abin da muke yi, idan ina so ne takarar speaker, Labarai ya zai takarar speaker, sai akwai mataki-mataki, sai an fara zaɓensa a nan ƙaramar hukuma ya zama ɗan majalisa tukuna, kuma da ikon Allah ya zama ɗan majalisa. Haka ni ma sai an zaɓe ni tsakanin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa da dukkan mazaɓunmu guda 30 na zama ɗan majalisa, sannan zan ce zan nemi kujerar speaker. Da izinin Allah wannan zaɓe mun ci wannan zaɓe.
Honorable Mustapha Bala Dawaki kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, wanda kammala jawabinsa ke da wuya shi ma Honorable Labaran Abdul Madari din mai takarar majalisar jiha karamar hukumar Warawa. Muka jiyo shi yana nasa jawabin.
Muna gode wa al'ummar mazaɓan Madari, shi sa aka ce mai haƙuri yana tare da riba. Jiya ina nan garin, jiya ake ƙorafin sola a nan garin. To yau matsalar sola a cikin garin Ɓangayau ta zama tarihi. Tunda yanzu an tabbatar da an ba mu sola guda 20 a cikin wannan gari. Shi yasa nake gaya wa mutanen Madari cewa dangin uwa da haka ina gode wa mutanen Madari ƙwarai da gaske. Kuma ina so in sake godiya Gare su da su sake fitowa, su sake dandazo, su sake ba da ƙuri'a, mu cinye wannan gasa da aka saka mana.
Honorable Labaran Abdul Madari kenan daga APC karamar hukumar Warawa. Karamar hukumar da muka jo Aisha Mamman ta jam'iyyar APC na yin wasu jawabai ita ma yayin karɓar tallafi daga mai ɗakin Honorable Labaran Abdul Madari, wato Hajiya Zinatu Labaran Abdul Madari.
To mun gode, mun gode Zina, wannan abun da kika yi mana. Allah saka miki da alheri. AC kuma za mu zaɓe ta daga sama hakkar Ubangiji Allah ya saka miki da gidan aljanna. Ina so zan ɗora jari da shi.
Aisha Mamman kenan daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Warawa. Mu sake dawowa jam'iyyar NNPP ta kayan marmari da muka jiyo Yusuf Bosho Sharaɗa na yin kalamai na godiya ga al'ummar Kano bisa yadda suke marawa jam'iyyar NNPP baya.
Ya zama dole mu gode wa al'ummar jihar Kano, musamman mutanen Gezawa, yanda kuka tabbatar mana Gezawa ta Kwankwasa ce, Gezawa ta Abba ce, Gezawa jam'iyyar NNPP ake mai kayan marmari. Don haka ba abin da za mu ce muku, yanda kuka fara dango kuka tara Abba, kuna Abba gida gida, Abba daki daki, wannan ta tabbatar mana ya zama dole mu gode muku. Don haka dole mu gode wa mutanen da suke dafa wannan tafiya tamu.
Amma Bahaushe yana cewa ba girin girin ba taimai.
Ai shi yasa ba abin da zamu ciwo da Allah, yanda 'yan kasuwa, 'yan sarauta, attajirai suka fito suna dafa wannan tafiyar, musamman wani bawan Allah dan Sani, yanda kake buga alluna, kake buga billboard, kake buga fastoci, kake huluna domin kana so nasara Abbar tabbata. To muna tabbatar maka wannan nasara ba ma kai kaɗai ba, hatta al'ummar jihar Kano ka taimake su, ka taimaki mata, ka taimaki yara, ka taimaki zawarawa. Tunda wannan tafiya kana dafa mata, shi yasa muke gode mutanen Makoda, yanda kuka tabbatarwa da Ali Haruna Makoda ku yan halaka ne, kun yadda da Abba za ku yi, Abba kuke so, Kwankwasa kuke so, da yardar Allah 2023 sai mun kori wa'annan mutanen.
Yusuf Bosho Sharaɗa kenan na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Shi ma dai Abdulwahabu Ayuba Oyoyo a dai jam'iyyar ta APC ya shigo yana kira ga al'umma da su fito su mara wa jam'iyyar APC baya daga sama har ƙasa.
Ta tabbata a jihar Kano Gawuna Garo su za a yi a jam'iyyar APC, tun daga kan Tinubu zuwa Sanata AA Zaura zuwa wannan dan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa da Nasir Ibrahim Matage a matakin majalisar jiha. Mu jam'iyyar APC ta tabbatar mana da cewar 44 local government ita ake yi in kai alfani da wayannan ƙananan hukumomin 44 ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi na direbobi da 'yan kasuwa da ma'aikata da 'yan fansho, musamman 'yan adaidaita sahu, ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Dr. Nasiru Musa Sheshe wanda yake a ƙaramar hukumar municipal. Allah isaka maka da alkhairi, muna farin ciki, muna godiya da irin gudunmawar da kake baiwa wake dan wuri Nasirin Nasarawa, Nasiru mai nasara. Allah isakawa Dr. Nasiru Musa Sheshe da alkhairi. In ka kalli farin sajen nan na ɗan takarar gwamnan jihar Kano wanda ya zauna da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zauna da Malam Ibrahim Shekarau, ya zauna da Abdullahi Umar Ganduje, bai ci amana ba. Wannan ita ce ta tabbatar mana cewar Nasiru Gawuna shine zai ci zaɓe a jihar Kano.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai jam'iyyar APC na samun wannan yabo ta bakin 'ya'yanta, a gefe guda kuma wasu 'ya'yan ne ke ci gaba da fusata da abin da ke faruwa, musamman ma da muka jiyo Ustaz Kumurya na bayyana aniyar su ta za su yi APC iyalinta a karamar hukumar Rano, Kibiya da kuma Bunkure. Ko me ya zafi?
Ƙara tabbatar da jaddada goyon bayana ga jam'iyyar APC, amma tsagin Honorable Murtala Sule Garo, domin muna yin Gawuna ne saboda Honorable Murtala Sule Garo, saboda tiritiri da yake da al'umma. Amma rarrabin kura da Kibiya, tsakani da Allah ba za mu yi sagegeduwa. Mai girma gwamna, ya za a ce dan majalisa Kabir Alhassan yana nan, ka ɗauko mana zanna wanda yake bai nursery ba balantana primary a siyasa, a ce tafi jami'a, me zai yi zana? Kabir Alhassan, tsakani da Allah, rarrabin kura da Kibiya, kada mu sake a mana sake da babu ruwa. Kabirin nan shi ya fi cancanta. Ka duba ayyukan mu da yake yi zuwa da zungure shi, amma ya ɗauko aiki daga kwanan Rano, yanzu ga ta zo Kumuriya, yan Kumuriya san sai san abubuwa suke samu. Yanzu kwanan nan wancan dan majalisa na shekara 8 ka amfana baka da amfani, yanzu ga Kabir ya zo ya biya. A wallahi mutanen Kumuriya mu ba za mu kowa ba. Rabin Kudu Kibiya, Kabir Alhassan shine ansa. Kuma ina tabbatar muku mutanen Rabin Kudu Kibiya, wannan yaro Balaraba Ozil da yake cewa Kabir ɗin nan, to tsakanin da Allah mu muna nan APC daga muwashi, amma fa maganar Kabir ɗin nan wallahi gaskiya ki faɗa, muna nan ba gudu ba jaraba.
Ustaz Kumur ya kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC da muka samu bakuncin Aminu Wanzam Kumurya, wanda ya shigo yana yaba wa jagororin karamar hukumar Bunkure bisa ciyar da APC karamar hukumar gaba.
Muna haƙurtar da jama'a daga abubuwan da yake faruwa, saboda ana ta kawo ƙalubale akan cewa wannan abubuwa APC ce ta kawo ba, APC ce ta kawo ba. Ba mu taɓa samun shugabanni, tsakani ga Allah, ba mu taɓa samun shugabanni makamantan irin wannan ba. Especially Alhaji Uba Mai shanu Gurjiya ya yi rabon shanu, ya yi tallafi, ya yi rabon injina, ya ba mai gidanmu motoci, ya yi abubuwa na arziki. Ban mu taɓa samun ɗan majalisa na jiha wadda ba na tarayya ba, ɗan amana, ɗan halar, wadda wannan bawan Allah ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya raba shi da Alhaji Uba Gurjiya lafiya, Allah ya mai sakamako da gidan aljanna. Uwa uba mai gida, mai gidan ruwa Abdurra'u na Dabo Barkun da ya tsaya tsayin daka, yanzu ba mu da fargaba gurin. Sai kuma uwa uba jagoran mu tsohon kansila Ashiru Awalu Kumuriya, dutse cikin ruwa baka san ana rana ba. Mu mabiya goyon baya ba abin da za mu ce da jagororin nan, tunda kun nuna ku 'ya'yan halal ne, to halacci fa mu ma yanzu muka fara nuna muku, ba ku ba wani ma an kuka tsaye da shi wallahi za mu sai da rayuwar mu.
Aminu Wanzam Kumur ya kenan na jam'iyyar APC. Mu da karamar hukumar Tarauni da fari muka fara samun bakuncin mutaka dan Muhammad Gambo, wanda muka ji shi na yaba dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Tarauni a jam'iyyar APC, Honorable Hafiz Ibrahim Kawo.
Domin a mazaɓu 10 da muke da su, ba mazaɓar da zaka je baka ga titinsa ba, ba mazaɓar da zaka je baka ga bulok bulok ɗinsa ba. Duk mazaɓar da yace zai ce yayi kaza yayi kaza, kuma al'ummar karamar hukumar Tarauni sun gamsu da shi. Don haka mu al'ummar karamar hukumar Tarauni muna nan mun kafa mun tsare, muna fatan Allah ya nuna mana 25 ga watan biyu mu ƙara tura shi wakilcin majalisar tarayya, domin yanne ya tsaya a majalisar tarayya yake kare mutuncin al'ummar karamar hukumar Tarauni. Dama an ce mai kamar zuwa kan aika, dukkanin abubuwan da yake yi na alkhairi a karamar hukumar Tarauni ba mu yi mamaki ba, domin mun san dama zai iya yi. Abin da muke so mu gane, domin wakilcin majalisar tarayya sai mai hankali, sai mai tunani, sai mai ilimi, sai mutumin da yake kishin al'ummar karamar hukumar Tarauni, musamman dan majalisar mu na tarayya Kwamar Tafisi Ibrahim Kawu. Mu al'ummar karamar hukumar Tarauni mun tabbatar da dan majalisar mu na tarayya mai amana ne, muna tura shi Abuja ina kare mutuncin al'ummar karamar hukumar Tarauni. Shi yanzu mun tarihi Rima jam'iyyar NNPP, yan jam'iyyar sama ba su yarda a ce sun fito sun zaɓe shi ba. Al'ummar karamar hukumar Tarauni suna nan mun shirya tsaf, muna fatan Allah ya nuna mana 25 ga wata mu fito mu zaɓi dan majalisar mu na tarayya Kwamar Tafisi Ibrahim Kawu.
Mutaka dan Muhammad Gambo kenan na jam'iyyar APC, wanda shi ma dai daga karamar hukumar Gwale haka abin yake, domin kuwa Abba na Annabi muka jiyo na yaba dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar ta Gwale, wato Honorable Lawan Kyankyan, bisa ayyuka da ya ce yana malalawa.
Yanzu Garba Disu baka da abin da zaka turo a tallata ka, sai ka turo kana daƙile aikin bawan Allah Abdullahi Lawan Kyankyan. To ƴan Gwale ba za su yarda da wannan tsari ba, sun ce har abadan abadina. Amma a Kano a karamar hukumar Gwale ba za a yi ka ba, Kyankyan aka yi aka ga aiki kuma shi za su ƙara zaɓa. A baya ka hau buta a masallaci ba ta wadata ba, ballantana kuma aiki loko da lungu ko ɗaya ba kai ba. Don haka ba za mu kuma zaɓen ka a ƙaramar hukumar Gwale ba.
Wani sai ce kada allura ta tono garma.
Duk wanda ya san Abdullahi Lawan Kyankyan, limami a majalisa, hadimi, masoyin annabi, wanda koyaushe ana alfahari da shi, duba da irin yadda yake taimakawa addini, addu'o'i da malamai suke masa sakamakon ya kyautata musu ba kaɗan bane. Waye ka taɓa ji a cikin malaman nan ya yabi Garbaɗi su?
Amma batu fa ake fa na sauke nauyin al'ummar da ake wakilta.
Addini yana daga cikin al'umma, in ka taimaki malamai ka taimaki al'umma. Waye bai ci gashin Kyankyan ba? Yanzu unguwar Garba Disin idan ka zo ayyuka nawa ne da Kyankyan ya kawo kuma yana amfana.
Abba na Annabi kenan daga karamar hukumar Gwale. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, sai dai a wannan gaba mun nufi karamar hukumar Madobi da muka jiyo Sagir Kiyashi Madobi na wasu kalamai na martani ga wani ɗan siyasa a yankin nasu.
Na ji shi ya shigo gidan rediyon nan yana magana a satin da ya gabata cewa ya bar jam'iyyar APC daga gidan Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya koma jam'iyyar NNPP, wanda aka karɓe shi, wanda ikirari shi dan gidan Musa ne. Mu a sanin mu ba dan gidan Musa bane, mu a sanin mu dama can ba dan cikin jam'iyyar mu bane. Don haka muna kira gare shi, musamman shi wanda ya kai ya karɓe shi din, wannan yaron kai yana siyasa ba san ma gidan da yake ba. To don haka muna so ku sani, ni Sagiri Kiyashi na baka awa 48, kwana 2 kenan, ka zo ka janye lafazinka da ka zo kai ikirari daga gidan Musa kake. In ka ki zan gurfana da Ka bannin idan da sako na, in yaki sai na gurfana da shi a gaban shari'a.
Amma me abin laifi ga Menene jawo na zuwa kotu ga
Dan me zai je ina cewa shi dan gidan Musa ne?
Kuma a lokaci guda ana jiyo kuna karɓar wasu daga wani gidan ga
Dan me ba za mu kare ba? An taba babanmu Musa Ilyas ya wuce mai gidanmu. Musa Ilyas uba ne a karamar hukumar Madobi. Shi da yake cewa dan gidan Musa ne ba dan gidan Musa bane. Mu ne yan gidan Musa, mu muka san gidan Musa. Dan haka inda yaje yake cewa an karɓe shi ya sani ni Sagiri Kiyashi na bashi awa 48, in bai ki ba sai na gurfana da shi.
Raɗaɗi ne na
Ba wani maganar raɗaɗi. Ai raɗaɗi barin yan Kwankwasiya ne, musamman mu a karamar hukumar Madobi. Ba wani abin da zamu ce da Allah sai godiya da Allah ya rabauta mu da Dr. Musa Ilyas Kwankwaso da Lawan Yahaya. Wannan aikin da wa'annan bayan Allah suka yi mana a wannan lokacin, ba abin da zamu ce da al'ummar karamar hukumar Madobi.
Sagir Kiyashi Madobi kenan daga karamar hukumar Madobi, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.